Baba Suda, Sarkin Labari.
Tsada da ƙarancin man fetur na ƙara ta'azzara a faɗin ƙasar nan, ciki kuwa har da nan jihar Kano.
Ba ma jin daɗin yanayin da muka tsinci kanmu a dukkan ƙasar nan.
Shin yaya take kasancewa masu abin hawa idan sun je wajen da za su sha man fetur ɗin?
Tun asuba muna gidan man nan, mai yayi wahala.
To ko yaya take kasancewa tsakanin masu adaidaita sahu da fasinjoji idan sun baro gidan man?
Aikin ma ba zai yiwu ba, duk wanda zaka ɗauka gani yake kawai kamar a jikinsa zaka samu abin da zaka yi rayuwa.
Ita kuwa hukumar Hizba ta tura dakarunta duk wani kogi da ake yi wa mutane fito a jirgin kwale-kwale.
In ruwa ya kai fiye da inda yake, shi ma ba za a yi lodi ba.
Muna kuma tafe da fanninmu na gwarancin yara, har ma da ɗaya fannin namu na ku dai ku dakace mu.
A duniyar rayuwa, namiji uba ne abin alfahari da akan yi ado da shi a koda yaushe, kamar yadda 'yan adam suke sha'awar kwalliya da cancaɗa ado da suturta jiki don samun nishaɗi da jin daɗi. Shakka babu. A El Samad, idan ana batun sutura, kwalliya da cancaɗa ado, maza ma ba a bar su a baya ba, musamman idan muka yi waiwaye a lokacin da mazan suke mazaje da suka yi yayin da ake kiransu gayu masu wando pantalo da tarin suma, wato gashi ciko maroko da takalmin da ake yi masa lakabi da high heel, ga tabarau da hula zanna. Ko da a baya mun ce a El Samad komai na mata ne, a yau kuma muke tabbatar muku da El Samad for Men, wanda wuri ne na musamman a rukunin kantunan El Samad don faranta wa iyaye maza da samarin matasa 'yan kwalisa da kuma yara ƙanana manyan gobe. El Samad for Men, matattarar cikar kamalar mazaje da nuna ƙasaita, wuri ne da bashi da na biyu a duniyar suturin mazaje masu kiran kansu maza a cikin mazaje. Son kowa a kin wanda ya kasa kai kansa. El Samad for Men, wanda maza a yanzu suke yayi da nuna bajinta da burga daidai da zamani. El Samad for Men ɗaya ne tangan da goma a rukunin kantunan El Samad da ke kan titin Ibrahim Taiwo a Kanon Dabo, Nigeria. El Samad for Men, wuri na musamman da mazaje. A El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka. El Samad.
Jihar Kano ta Abba Kabir ce, municipal ta Bashir Sanata ce.
Ina 'yan birni masu rajin sauya gyambo kafa, kuna ina masu fatan yi wa birnin Kano wankan tsarki? Ku zo ga soso da sabulu hannun matashi Bashir Sanata. Wanki birnin Kano daga jagwalgwalan waɗancan ina da ƙasa mu ce fanar. Hukumar zaɓe ta jihar Kano ta yi kiɗan kugen a fito zaɓen shugabancin ƙananan hukumomi na wannan karo. Ita ma NNPP ta Madugu Rabi'u Musa Kwankwaso jan hali jan aiki da ɗabi'ar gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf na laliban mafi dacewa ta tasa gaba. Dagar neman shugabancin ƙaramar hukumar birnin Kano tsakanin zawarawa. Mu kuma nan mun ce ga Honorable Bashir Sanata, ɗan amanar Madugu, ɗan Kwankwasiya kafi gaban dawo dawo. Yayin ƙuro mu tattari ranar zaɓe mu damƙa mishi tikiti mu ga aiki da cikawa. Na tabbata gwamnatin majalisar ƙaramar hukumar birnin Kano hannun Bashir Sanata kamar kumba ne kamar katanta da gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa Kwamarat Aminu Abdulsalam da kuma jam'iyyar NNPP. Abba gida gida, amanar talaka. Wannan saƙo ne daga mai kishin ƙaramar hukumar birnin Kano, Salisu Abdullahi Manaja.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku ta wani sabon shirin na Baba Suda, shirin da ke ilmantarwa, nishaɗantarwa, har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Sunana Maryam Ahmad Alim Manzo, kuma kafin mu nutsa ta cikin shirin za mu ɗauki karatun labarai a taƙaice.
Gwamnatin jihar Kano ta kaddamar da kwamitin karta kwana da zai dinga shiga lungunan jihar domin yin rigakafin cututtuka domin kare jihar daga barazanar kamuwa da cututtuka masu yaɗuwa, wanda mataimakin gwamnan jihar Kwamar Aminu Abdulsalam Gwarzo zai jagoranta. Da yake kaddamar da kwamitin a Alhamis ɗin nan, gwamnan jihar Injiniya Abba Kabir Yusuf ya tabbatar da cewa wannan kwamitin da aka kaddamar zai gudanar da aikinsa ne yadda ya kamata, ta yadda za a dinga shiga lungunan jihar nan domin magance duk wasu cututtuka masu yaɗuwa. Shugabancin kasuwar Kantin Kwari ya ce nan gaba kaɗan zai samar da asibiti don inganta lafiya da kuma harkokin kasuwanci. Manajan daraktan kasuwar Hamisu Sa'ad Dogon Nama ne ya bayyana hakan a zantawarsa gidan rediyon da lafiya masu safiyar Alhamis ɗin nan. Sarkin askar Kano Alhaji Muhammad Yunusu na Bango ya ja hankalin al'umma, musamman ma matasa, da su guji abin da zai maida jihar Kano baya ta kowace hanya. Sarkin askar Kano ya bayyana hakan ne a wata ganawa ta musamman da gidan rediyon da lafiya a safiyar Alhamis ɗin nan. Ya kuma ce bai kamata a ce domin neman sauƙin rayuwa a kuma durƙusar da wasu ba lokacin da aka fito zanga-zangar lumana a farkon watan Agusta. Abdulkadir Muhammad Sani Tukuntawa daga sashen labarai.
Sannu da ƙoƙari mai labarai. Sai kuma saƙon jigon rahotanninmu na jiya wanda ya kalli batun yadda wani matashi ya fara zuwa gurin budurwarsa da sunan soyayya, ƙarshe ya kira ta bakin makabarta ya damfare ta, ya kuma koma wajen ƙawarta ita ma ya yi mata, tare da jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi.
To bari mu fara da saƙon Abba Abdullahi Ambato wanda yake cewa tabɗijan wata sabuwa kenan. 'Yan mata sai a kula da samari masu daɗin baki. Disaiba Abdulsalam cewa ta yi, ha ha ha, 'yan mata kenan, kai kuma saurayi a maimakon ka siya da kuɗinka ka bata, shine kuma zaka ante da tata har ma da ƙawarta, gaskiya baka kyauta ba wallahi. Wallahi ni ma haka ya taɓa faruwa da budurwata. Gaskiya samari kuna cutar su. Allah ya shirya masu irin wannan halin. Sako daga Mahmud Abdulsalam. Rukayya Abdulrazak Yunusa ma cewa ta yi subhanallahi, wannan da me za a kira shi kenan. Yayin da Mariya M Aliyu ita ma take cewa inda ranka ka sha kallo. To wannan sabon salon Allah ka tsare mu. ‘Yan mata kuma mu dinga kulawa. Sako daga Rabia Umar Abubakar. To bari mu karkare da saƙon Safiya Sofi wanda take cewa ba wasu da aiko saurayi bana ba wayata. Lamba ma zan bashi sai dai miƙo tashi na saka masa a ciki.
Jigon rahotannin mu a yau kuwa zai kalli batun yadda a kwanakin nan ake ƙara samun ƙarancin man fetur, wanda yake haddasa dogwayen layuka da cunkoson ababen hawa a gidajen mai, inda har yanzu man fetur ɗin ba shi da tsayayyen farashi. Kowane gidan mai yana iya siyar da shi iya ra'ayinsa, inda jakadan Suda Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ya gane wa idansa yadda dogon layin ya haɗu a ɗaya daga cikin gidajen man. Ake kuma ta yin cikumurɗa tsakanin masu ababen hawan da suka je shan man, musamman 'yan adaidaita sahu da masu bumburutu, waɗanda su ne suka fi sauran yawa, farawa da masu adaidaita sahun.
Sunana Imrana Sala Kabuga. Layi yayi layi gaba ɗaya tun asuba muna gidan man nan, mai yayi wahala, aikin ba zai yiwu ba.
Me abin hawanka?
A daidaita sahu ne.
Me tsaikon shan man ne wai?
Ai tsaikon yayi yawa, ya ma wuce misali. Kaga an kashe ma titi, masu wucewa ba sa wucewa saboda layi, kowa so yake sha shi ma ba wai sauƙi ne da man nan ba, 750, amma dai haƙuri ake yi a sha shi din saboda ya fi daɗi. In ka ce zaka sha mai tsadan na 1000, aikin ma ba zai yiwu ba. Duk wanda zaka ɗauka gani yake kawai kamar a jikinsa zaka samu abin da zaka yi rayuwa. Har 1000 ana siyarwa, 990 duk ana siyarwa, 999 ma na ga gidan mai. Nemo hotel Wallahi haƙuri ake da su, na abinci kawai ake samu sai na mai.
Ya kuke yi da fasinjoji?
Asirin man da ya ƙi samuwa.
Ko dai ku ne yan black market ɗin da ake faɗa?
A ni dai bai fi na 5,000 zan sa ba.
Yo ai na ga gashi babur ne da kai kuma tulun kuɗi kake ta zarowa kuma ka kutso gaba, ko dai irin a sha a koma a zuƙe a dawo ɗin nan ne?
A ni dai na 5,000 zan sha.
A ɓangaren 'yan bumburutu kuwa abin nasa a iya cewa ba sauƙi, domin kuwa sun je da irin salon shan man nasu inda suke wani siddabaru don samun man da ɗan yawa.
A ya na ji kuma tanki tanki siddi siddi, ya abin yake ne?
Wallahi oga, haka abubuwan ke na neman abinci ake ta nema.
Amma na ga kai wani tanki ne haka ɗirke ke kuma an sa masa rigar siddi, gashi kuma an sa wa wani babur.
Shine na neman kuɗin da shi muke samu mu ɗan rarrafa.
To ai bayan tankin babur ɗin kuma ga wani dogon tanki a jikin baya.
Rashin muka idan ya dinga cin kaya da yawa mu dinga iya bauki man gidan man.
Kai a garinka akwai shiga haƙƙi ko babu?
Eh to, amma ai sana'a ce amma
Nufi na akwai shiga haƙƙi a ganinka ko babu?
Kaga da kai zaka zama zaka je kai ɗauke ɗauke kwa ka zo ko menene kai dai ka ci halak ɗinka dai.
Shi wannan ɗin ba shiga haƙƙi?
Eh to, in a cikin mutane da yawa haka da shiga haƙi mutum zai ga ana ta zuba ma babur ya ki.
Su ma fasinjoji masu hawa abin hawan sun bayyana mana irin mawuyacin halin da suke shiga kafin su samu abin hawan dalilin tsadar man.
Gaskiya garin yau a cunkushe yake saboda wahalan mai da ake yi, ko mun daɗe a nan gurin ko mu samu mota ba.
Ina kuke son zuwa?
Ɗorayi.
Daga nan ka buga?
Eh.
Yanzu daga nan ka buga zuwa Ɗorayi ma abin hawa sai wahala.
Wallahi wahala yake yi.
Babu ne ko kuma tsada ce?
Tsada ce.
Nawa ake cewa?
Daga nan ka buga zuwa Ɗorayi 100 ne.
Ɗorayi farko farko wajen ƙarshen waya ko ina?
Ba kai ƙarshen waya ba.
To a baya fa?
A baya 50 ne.
Kina sa ran samu ko dai tafiyar ƙasa za a yi?
A'a, gashi nan ma ana tsayar mana da ita. Bayan wana mu tafi da su.
Ba ma jin daɗin yanayin da muka tsinci kanmu a dukkan ƙasar nan, saboda mu abin da muka ɗauka, kamar ni da ban shekara 50 ban san daɗin ƙasar nan ba. Duk ɗan Najeriya da ba shekara 50 ba bai san daɗin Najeriya ba. Kuma mostly wayannan shugabannin da jagororinmu wanda Allah ya ba iko su shugabance mu, su suke jan ragama kuma su sun ji daɗin ƙasar nan. Na farko dai dukkan talaka a cikin wahala yake, domin ni akalla na kai minti 20 na jira da ya sauwa nan.
Bata samu ba ne ko ta samu tsada ta yi?
Ai ko da ta samu ta yi tsada, saboda su kansu masu adai sauun an samu Karancin su, ganin yadda ake siyan litan mai naira 990 da wani abu, kuma ga tsadar rayuwa da ake ciki yanda baka tunani na cikin wannan ƙasar. Ita gwamnati da masu faɗa a su duba halin da talaka suke ciki a ƙasar nan, domin idan ba su ɗau mataki ba, to gaskiya abin ba zai haifar da ɗa mai ido ba.
Yanzu ita motar ajiye ta akai?
Ajiye ta ne. To ya zan yi? Zan yawo a mota ta sai na sa man 10,000, wanda a da man 2,000 ya ishe ni.
To a baya-bayan nan dai an jiyo ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa IPMAN na cewa da gwamnati za ta ba ta dama a cikin wasu 'yan kwanaki kaɗan za ta kawo ƙarshen matsalar, inda ita ma gwamnatin tun a baya ta ce za ta rinka baiwa kamfanin tace mai na Dangote ɗanyen man fetur ɗin da kuma rinka siyan masa da kuɗinmu na naira don man ya wadaci 'yan ƙasa. Amma sai dai har kawo yanzu shiru kake ji wai malam ya ci shirwa. Ko don watakila idan aka yi hakan zai karya lagon masu yin kashi muraba a ɓangaren man fetur ɗin ne, amma dai da muka wallafa labarin a Facebook ga irin muhawarar da mutane suka yi tare da jakada Ahmad Garzali Yakubu.
Za mu fara da ra'ayin Hamisu Hafizu Rogo da ya ce, Baba Suda, mu a nan kudu ba a wahalar man fetur domin wasu masu sai da man har gyangyaɗi suke yi, babu masu siye, gashi kuma akwai araha bai kai na arewa ba. To Allah dai ya kawo 'yan arewan mu mafita a wannan al'amari. Abdullahi Walai dan mutan zawa ciki ya ce, wallahi Baba Suda, shi talaka a Najeriya yana ganin ta kansa, mu dai sai dai mu ce Allah ya kawo mana mafita daga wannan sai wannan. Daga nan sai na bashi ya daɓe haɓa na gaba kan Abba Jesse Indabo ya ce a yanzu ƙasar nan komai ma mai wahala ne a wajen talaka, kawai sai dai mu ce Allah Ubangiji ya kawo mana sassauci a dukkanin lamuran mu, amin. Awwal Dabai Unguwa Uku yake cewa dole ne al'umma su dawo tafiyar kafa ko domin lafiyar su, dan Allah mu haƙura da wannan man fetur ɗin, duk mai hali ya tafi Larabar Abasawa ya siyo jaki. Safiyanu Mustapha ga ya ce, Baba Suda, Allah ya hore wa kowa abin saye, amma ƙasar nan ta zama mutane biyu, masu mulki da waɗanda ake mulka. Fatan ma Allah ya gyara mana. Yayin da Sunusi Sani da Ala ke cewa yan uwa 'yan Najeriya mu dage da addu'o'i da salolin nafilfili kamar yadda aka faro bayan zanga-zanga, ko ba mu yi kullum ba mu ɗauki duk ranar Juma'a mu haɗu mu yi mu miƙa wa Allah kukanmu, mu haɗa da yin sadaka, Allah dai ya maganta mana dukkan masifu. Faisal B Aliyu ya ce ai Baba Suda, ba iya masu abin hawa ba, abin sai dai mu ce Allah ya saka mana kawai. Magana da ra'ayin mai basa a Ringimawa da ke cewa Baba Suda, hakika lamarin dai sai addu'a domin a kullum abin karuwa yake. Dan Allah gwamnati da 'yan kasuwa a duba domin samun sauƙin al'umma. Masu waro wasu kenan daga cikin tarin sakonninku masu amfani da kuka kaɗa a wannan rana. Alin manzo gare ki.
Wannan labarin shine a matsayin jigon rahotanninmu a yau, wanda za ku iya turo mana da ra'ayoyinku a kansa ta nambar waya 08091144995, muna jira. Amma kafin nan za mu fara tsayawa a kasuwa.
Hakika dukkan cuta tana da magani. Uban ango da amarya Sani da Fa'iza, shahararren mai maganin gargajiya na wanda ya kware wajen bayar da magungunan gargajiya, tsohon dan Zaɓi Sonka na ƙasa reshen jihar Kano, mai magani da ikon Allah Mustapha mai cire tsutsar kunne da ke garin Bugu a can karamar hukumar Kura, na sanar da masu fama da larurar daban-daban da sauran dukkan abin da suka shafi dukkan ɗan adam baki ɗaya, kai tsaye ku neme shi a garin Bugau da ke can karamar hukumar Kura, ko babban kasuwar karamar hukumar Kura take ci ranar Juma'a da misalin ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 6 na yamma, daura da kasuwar dabbobi da ke can karamar hukumar ta Kura, ko a neme shi akan lambar waya 07038738694 ko 07085667561. A iso lafiya.
Honorable Muntar Balaraba Uti Wudil mai alfarma.
Da mu da shi da amana domin ba za ya bar mu a rana ba.
Ƙaramar hukumar Wudil ta yi fes kuma ta yi kyan gani ta hanyar yin titunan cikin gari da ma wasu mazaɓin. Kazalika ga gine-ginen katafariyar sakatariyar ƙaramar hukumar ta Wudil. Abin burgewa, kulawa ta musamman da aka gina makwancin bayan sa'i ta fuskar ƙara faɗin makabartu tare da zagaye su. Hakika an yi ƙoƙari an yi duk waɗannan aikace-aikace ƙarƙashin ofishin kansilan ayyuka na wancan lokaci, wato Honorable Muntari Balaraba Utai, Kwankwason Utai.
Kwarai kuwa, bugu da ƙari ɗa ne ga halattacciyar mazaɓa a tafiyar Kwankwasiya.
Kana ƙashin bayan cin zaɓen ƙaramar hukumar Wudil. La'akari da duk wannan ta sa al'ummar ƙaramar hukumar Wudil yin kira ga Honorable Mutar Balarabe Utai don fitowa takarar shugabancin ƙaramar hukumar Wudil, domin Hausawa kan ce me kamar zuwa kan aika.
Kwankwason Utai Musamman a irin wannan lokaci na satoka sakatsi. Wannan saƙo ne daga ilahirin matasan ƙaramar hukumar Wudil Kwata.
Honorable Muntar Balaraba Uti Wudil mai alfarma.
Da mu da shi da amana domin ba za ya bar mu a rana ba.
Ina matasa maza da mata masu sha'awar dogaro da kansu? Ga fadama ta samu da Amzun Phone Repair Training Center, wato makarantar koyon gyaran waya kowace iri ce. Za a koya muku yadda ake saka screen da sensor na kowace iriyar waya, tare da koyar da gyaran wayar Samsung da iPhone, da ma kuma wayar da injinta ya mutu, ga kuma gyaran caja na wayoyi har ma da na na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato kwamfuta. Haka zalika ana koyar da gyaran wayar da network ɗinta ya ɗauke. Gefe guda za a koyar da ku yadda ake construction na waya ko a ɗora software, ga kuma flashing da sauran gyararrakin wayar hannu kowace iri. Za a iya samun fom ɗin shiga wannan makaranta akan kuɗi ₦5,000 kacal. Adireshin mu na nan a shago mai namba 23 24 a kasuwar waya ta Alpen, shagon Naziru Ciyaman da ke Sharaɗar Ja'in kusa da gidan man Aliko, ko a kira mu ta wannan lambar waya 09036608040 ko 08122281000. Sai kun zo.
Barkanmu da dawowa. To a nan kuma hukumar Hizba ta ba wa kwamandojinta na ƙananan hukumomi 44 da ke faɗin jihar Kano umarnin tura dakarunsu duk wani babban kogi na yankunansu waɗanda ake yi wa mutane fito jirgin kwale-kwale domin daƙile yadda ake yawan samun haɗarin kwale-kwalen, musamman ma na baya-bayan nan wanda ya faru a ƙauyen Ƙauren Mata da ke ƙaramar hukumar Madobi, inda ya kife da mutane sama da 10 da dama kuma suka rasu, wasu kuma ba ma a gano gawawwakin nasu ba, inda dakarun nasu za su haɗa kai da masu yin fito ɗin don ganin an daina lodin wuce kima. Haka kuma da zaran magariba ta yi an dakatar da yin fito sai gari ya waye, da ma kuma lokacin da ruwa ya yi ƙarfi a kogin, kamar yadda muƙaddashin kwamandan hukumar Dr. Mujahideen Aminuddin ya bayyana wa Suda.
Hukumar Hizba ta yi duba da irin wannan lamari da ake ciki na salwantar rayuka, wanda mai girma gwamna abin ya dame shi sosai matuƙa. To shi sa a hizbance muka fara ɗaukan mataki na cewa 44 local governments mu, duk inda ake da korama ko ake da ruwa ko ake da kwale-kwale da ake haurewa, da daga ran da aka ce ƙarfe 6 na yamma ta yi, to mun tsaye da wannan aiki. Hukumar Hizba duk wata bagar korama za ta ajiye mutanenta, ta ajiye dakarunta a wajen, na cewa idan magariba ta kusa ba za a yi lodi ba, in mutane sun yawa ba za a yi lodi ba, in an cika wajen shi ma ba za a yi lodi ba, in ruwa ya kai fiye da inda yake shi ma ba za a yi lodi ba. Fatan da muke da addu'a da muke, duk wanda suka rasa rayukansu a wannan lokaci Allah ya ji kansu, Allah ya karɓi shahadar su.
Fatan mu dai Allah Ubangiji ya sa laya ta yi kyan rufi. Kuma gabanin mu bar hukumar Hisbar, bari mu ji yadda ta samu nasarar kama wata motar barasa akan titin Madobi. Yanzu haka kuma tana hukumar Hisbar ana gudanar da bincike.
Yau ma Allah ya ba mu dama tun da daddare muka biyo wata mota wacce ita ma makare take da giya, titiri ce guda, wanda muka mata a hanyar Madobi, wanda alhamdulillahi Allah ya ba mu sa'a kuma mun kamo ta. Kullum abin da muke faɗa, mutanen nan da suke kawo giya, dan Allah su yi tsoron Allah, su gane Kano gari ne na ibada, gari ne na masoya annabi. Irin waɗannan abubuwa za su haifar da ɗa mai ido ba. A ce mutum ya dinga kashe kuɗi yana sayar da barasa, yana sayar da abin da Allah ya tsinewa, annabi ya tsinewa, al'umma ya tsine masa, aka tsine masa a Qur'ani, sannan ya zama ita ce sana'a. Wannan ba ƙaramin abin takaici ba ne.
Dakta Mujahideen Aminuddin ya yaba wa al'ummar jihar Kano bisa haɗin kai da goyon baya da suke ba wa hukumar. To a nan kuma wasu matasa ne suka shiga hannu bayan da aka zarge su shiga kasuwar sayar da waya. Don jin ci gaban labarin ga dai jakada Hassan Mamuda Ya'u.
Matasan dai sun haɗar da Lukman Labaran da kuma Sadiq Bala, 'yan unguwar Ɗorayi, inda ake zargin su da suna zuwa wata kasuwar hada-hadar waya da ke sabon titin Fanshekara, waɗanda tawagarsu take rarrabuwa a cikin kasuwar. Idan mutum ya zo zai sayar da wayarsa, su nuna masa cewar suna so za su saya. Sai dai kuma abinka da irin al'amarin nan da masu iya magana suka ce rashin sani ya fi dare duhu. A nan ne za ka ga mutum ya ba su wayar tasa har ma ya zauna zaman jiran su. Idan suka ce za su je a yi wa wayar kuɗi su dawo da zummar za su saya. Daga nan ne kuma ƙaurawan bai zai neme su ya rasa. Inda za ka ji kuma an koma wani zancen, domin kuwa ba lalle ne ya ƙara yin ido biyu da su ba, sun gudu da wayar tasa. Ko da dai guda daga cikinsu mai suna Lukman, a lokacin da suka je hannu ya bayyana cewa duk da su da kansu ba san adadin wayoyin da suka yi gaba da su ba, amma fa al'amarin babu riba, domin kuwa idan sun yi dabaru sun sayar da wayar mutum, kuɗin yana tsayawa ne a iya shaye-shaye da cin abinci.
A ga wayar 20,000 a ce 10 ko irin wannan muna ciniki, ko mu kuma za mu jirga mutum mu ware da wayar. In ka gama nema neman ka a cikin kasuwa ba gan mu ba, to za ka tafi, mu kuma daga baya za mu dawo kasuwan mu sai da wayar.
Wai idan kun karɓi wayar mutum, ga misali kun je an siyar, me ake da kuɗin ne?
Kawai rage ta muke yi, za mu ci abinci, za mu sha abin da za mu sha.
Akwai riba kuwa?
Ba wata riba. Iyayenmu suka nuna ɓacin ransu ba sa so, kuma suka saman mana aiki. An daɗe ma ana yin nadama saboda ba harka ce mai ɓullewa ba.
Shi ma ɗaya matashin mai suna Sadiq Bala ya ce a baya da suke irin wannan dabaru wajen karɓewa mutane wayoyinsu suna guduwa. A bayan sun rinka samun nasara, amma dai daga bisani asirinsu sai ya daina rufuwa, ana kama su, har ma daga ƙarshe jami'an tsaro suka yi musu tsakani da shugabancin kasuwar da suke zuwa suna aika-aikar.
Akwai wanda su da ka zo za ka ba su waya za su siya.
Aƙalla za ka iya tuna ga misali wayoyi nawa kuka yi haka?
Suna da yawa.
To me ake da kuɗin ne? Wai an yi wani misali taka wani arziki, an gina gida ko an yi makamancin wannan?
Ba abin da aka yi, daga siyan abinci sai shaye-shaye. To sai Allah ya daina rufa mana asiri har ya zamto an ji outpost division haka an yi tsakani mu da mahukuntan kasuwa. Ina da dama wallahi.
Kasancewar rundunar tsaron nan mai yaƙi da faɗan daba da kuma daƙile ƙwacen waya da magance harkokin shaye-shaye da ke nan Kano ta Antifon Sinacin suka samu nasarar tafke matasan. A don haka ne ma muka zanta da kwamandan rundunar kuma mashawarci na musamman ga gwamnan Kano akan harkokin tsaro, wato Inuwa Salisu Sharaɗa, inda ya bayyana mana matsayarsa akan al'amarin.
Wannan yara suna daga cikin wanda suka ɗan daddamu sabon titi, su tare hanya nan ƙasan gada, su yi mutane ƙwace da sauransu. Duk yana da cikin yadda muka bi dare muka bi rana muka je muka ɗaɗɗauko su, kuma muka ci gaba da bincike har muka samu nasarar ɗebo rasibobin da suke sayarwa da kaya. Matakin ku da muka ɗauka a yanzu shine dukkan wasu ciyamomi da suke Kano na kasuwannin waya muna ƙoƙarin yin inviting nasu. Mun rarraba wasu takardu musamman shugabannin su manyan na Kano. So irin wannan sababbin kasuwannin da ake budewa, mafi yawa su ake siyan kayan sata ake kaiwa, wanda in ba mu haɗa kai ko mun nemi ciyamomin sun zo sun ba mu haɗin kai ba, shine za mu ta samun ci gaba a wannan sace-sacen da ake na wayoyi.
Ya kuma ce rundunarsu za ta ƙara matsa lamba wajen magance matsalar faɗan daba da ƙwacen waya da kuma yaƙi da shaye-shaye a sassan jihar nan domin ganin an ƙara samun zaman lafiya a faɗin jihar Kano. Hassan Mahmud Ya'u, Baba Suda.
To mu dai a nan sai mu ce Allah ya shirya mana zuri'a, sai kuma fanninmu na gwarancin yara tare da jakada Abubakar Sabo.
A fannin namu na gwarancin yara yau ma za a ji yadda Amra Siraj, yarinya mai kimanin shekaru 2, ta yi gwarancin nata, bayan kuma ta gwaranta ne mahaifiyarta Alawiya Ibrahim Buhari ta yi ƙarin haske dangane da abin da gwarancin nata ke faɗa.
A nan tana nufin firji. A nan tana nufin taho. A nan tana nufin kallo. A nan tana nufin a ajiye. A nan tana nufin mukulli.
Sai kuma Allah ya kai mu mako mai zuwa za a ji mu da wani gwarancin ta cikin fannin namu na gwarancin yara. Abubakar Sabo, Baba Suda.
Madalla da aikin dattijo, ga kuma jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi wacce take ɗauke da fannin nan namu na
A wannan makon fannin namu na tabɗijan ya yi duba ne akan abin da ake aiwatar da shi a da, amma sai dai a yanzu ba a aiwatar da shi. Kan hakan ne muka zagaya cikin al'ummar da tambayar mu don jin ko me ake kira da jangali.
Jangali dai shine uwa kayan daji, uwa namomin daji. Shine jangali.
Ni wallahi ban sani ba.
Jangali. Allah ban san shi ba ne.
Jangali? To ai ni jangali ina ganin kamar ko a yi ruwa waje ya cakwale shine ake cewa jangali.
Jangali. To, Bari mu gani jangali. Ina jin kamar ƙawar uwar miji ana iya ce mata jangali. Ƙawar uwar miji wacce za ta takura wa mace ana iya gaya mata wannan sunan.
Dr. Magaji Ahmad Gaya, masanin Hausa ne a Jami'ar Sa'adatu Rimi da ke nan Kano, ya yi mana ƙarin bayani kan menene jangalin da ma yanda yake.
Idan aka ce jangali, hakika yana daga cikin hanyoyin da shugabannin gargajiya a wancan lokaci suke amfani da shi domin su karɓa a hannun masu shanu da awaki da tumaki da jakuna, domin a harhaɗa a zo a yi abubuwa na raya ƙasa domin al'umma su amfana. A taƙaice dai, idan aka ce jangali shine wani haraji da ake sawa masu shanu da awaki da tumaki da jakuna, domin me idan aka karɓi haraji ɗin nan, shugabannin gargajiya na wancan lokaci ɗin su zo su aiwatar da abubuwa na ci gaba a garuruwan waɗannan mutane.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauki da wani sabon maudu'in, amma fa ta fannin namu na Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
Sannin ki da ƙoƙari, Husna. Duka duka da haka shirin na Baba Suda na wannan rana ya kammala. A madadin dukkanin abokan aiki da suka taimaka shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan zazu. Ibrahim Abdullahi sauran ɗinki ne ya sanya min idanu. Yakubu Ibrahim Dogarai ya tace kuma ya sada ni da ku. Muzammil Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin. Ni da na shirya na gabatar, Maryam Ahmad Alim Manzo, nake cewa mu kasance lafiya.